ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
A yau 3 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda kuma ya daidai da 20 watan biyu shekara ta 2026. Kamar yadda a jiya a karatunmu na tafsiri da muke cikin suratu Yusuf, mun tsaya ne ƙarshen aya ta 92, wanda a yau za mu ci gaba daga kan aya ta 93, inda Allah yake cewa idhabu bi qamisi hadha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين.
Barakallahu fikum. Allah subhanahu wata'ala yana ba mu labarin yadda al'amari ya kasance tsakanin Annabi Yusuf alaihi salam da ‘yan uwansa bayan abin da ya faru na ƙissansu har zuwa lokacin da suka fahimci wane ne shi, lokacin da suka koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala suna neman gafaran Allah akan abin da suka aikata, domin abin da suka yi sun yi laifi wa Allah subhanahu wata'ala. Bayan nan kuma shi ma Annabi Yusuf alaihi salam sun yi masa laifi, wanda suna neman ya yafe musu akan abin da suka aikata. Haka mahaifinsu shi ma sun masa laifi wajen raba shi da ɗansa da kuma ƙarya da suka masa cewa ai ɗansa ya mutu, kura ta cinye shi. Allah subhanahu wata'ala yake ba mu labarin yadda Annabi Yusuf alaihi salam ya ce musu duk abubuwan da suka yi su koma ga Allah subhanahu wata'ala, Allah zai karɓi tubansu, zai gafarta musu, domin Ubangiji mai rahama ne ga bayansa, wanda ya siffantu da siffa ta ar-rahma, wanda duk wata siffa da Allah subhanahu wata'ala ya siffanta kansa da shi, ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya siffanta shi da shi a cikin hadisai waɗanda suke ingantattu, wajibi ne ka tabbatar ma Allah subhanahu wata'ala wannan siffan yadda ta dace da shi. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar ma kansa siffa ta ar-rahma, cewa yana rahma. Kenan ko da a bayi an samu mutane masu rahama, masu jin kai, masu tausayi, ba za ka haɗa tausayinsu da na Ubangiji ba. Ko kuma kasantuwan cewa bayi sun siffantu da wannan siffan, ba za ka ce ai za ka tsarkake Allah daga wannan siffar ba. Domin duk siffan da Allah subhanahu wataala ya siffanta kansa da shi, ko da a cikin mutane akwai masu wannan siffar, to kowa za ka tabbatar masa da siffar ne yadda ta dace da shi. Allah subhanahu wataala ya siffantu da siffa ta ilimi, haka a cikin bayi ana samun masu ilimi, amma ilimin bawa ya bambanta da ilimin mahalicci. Allah subhanahu wataala iliminsa bayi da farko, bawa iliminsa yana da farko, an haife shi bai sani ba, daga baya ya sani, kuma ilimi ne na bawa wanda mantuwa yana iya shiga cikinsa, yana iya ya san abu kuma ya manta. Bayan nan kuma ilimi na bawa babu irin abubuwan da baya iya bijiro masa. Saboda haka a taƙaice, dan ka siffanta Allah subhanahu wata'ala da siffan da ya siffanta kansa da shi, kuma bayi su ma su siffantu da wannan siffan, ba ana nufin ka kamanta Allah ne da halittunsa ba.
Domin wannan yana daga cikin abin da wasu waɗanda suke wayanda ba su san Allah ba suke kore ma Allah subhanahu wataala waɗannan siffofi wanda ya siffanta kansu da shi. To sai su ringa kore masa da sunan cewa ai waɗannan siffofin halittu ma suna da wannan siffofin. Saboda haka idan ka kamanta Allah da shi, kaman ka kamanta, idan ka siffanta Allah da shi, kaman ka kamanta shi ne da halittunsa, wanda wannan kuma ya saba wa hanya na magabatanmu na ƙwarai wajen tabbatar da siffofi na Allah subhanahu wataala. To shine bayan nan Annabi Yusuf alaihi salam, a hira da ya da ‘yan uwansa, sun ba shi labarin cewa fa mahaifinsu ya makance dalilin yawan kuka da yake yi don rasa Yusuf alaihi salam. Hakan ya sa har ya makance ya bar gani. To shine a lokacin sai ya ɗauki tufafi ya ba su, ya ɗauki wani rigansa ya ba su, yake cewa idhabu bi qamisi hadha, ya ce ku tafi da wannan rigan nawa, wannan rigan nawa ku ɗauke shi ku tafi da shi ƙasan can Filistin, wato su koma da shi zuwa Sham wajen mahaifinsu, su tafi da wannan rigan. Yace fa alquhu ala wajhi abi, idan kun je sai ku jefa wannan rigan tawa akan fuskan mahaifina, ku jefa shi, kuna jefa shi idanuwansa za su dawo ya fara gani. Ya'ti basiran wa atuni bi ahlikum ajma'in, kuna jefa shi a fuskansa zai koma ya ringa gani kamar yadda ya saba yana gani. Kenan ganin san abin sababin da ya sa ya bar gani shine wannan abin da ya faru da shi na halin da ya shiga na rashin Annabi Yusuf alaihi salam. Wa atuni bi ahlikum ajma'in, bayan nan kuma ku taho min tare da iyalanku gabaki ɗaya, wato dukkan su zuriyar su Banu Isra'il din, da mahaifinsu da su ‘ya'yan da kuma jikokin duka su taho ƙasar Misra a lokacin Annabi Yusuf alaihi salam. Shi yasa idan ka bi tarihin Yahudawa, Yahudawa asalin matsuguninsu bayan, duk da ba za ka ce Yahud ba, Annabi Ibrahim alaihi salam, tunda su Yahud an same su ne ɗaya, shi Yahuza asalin ɗan babban ɗan Annabi Yaƙub ne, shine ake ce masa Yahuza, wanda shine ya kitsa yadda za a kashe Annabi Yusuf alaihi salam, ya ba da shawarin cewa a jefa shi a cikin wannan rijiyar. To shi yasa duk wani abin da ya shafi labari na Yahudawa yana komawa ne zuwa ga su gare su. To amma a lokacin Annabi Yaqub alaihi salam, da yake kakansa Annabi Ibrahim alaihi salam ya koma zama a Filistin bayan abin da ya faru da shi na wannan mutanen da suka yi yunƙurin su kashe shi, suka sa shi a cikin wuta. A lokacin ya yi hijira ya bar wannan garin ya koma Filistin da zama. Da ya koma Filistin da zama, haka ya ta zama a wannan garin da shi da ɗansa Annabi Ishaq. Haka Annabi Ishaq alaihi salam shi ma haka ya haifi wayannan ƴaƴan, ɗansa Annabi Yaqub. Annabi Yaqub alaihi salam shi a lokacin ya ci gaba da zama a Filistin. Kenan ba su bar ƙasan Filistin ba sai zamanin shugabancin Annabi Yusuf alaihi salam. Lokacin da Annabi Yusuf alaihi salam aka ba shi madafun iko a Misra, a lokacin ne sai suka shiga ƙasar Misra, wanda tarihin shigansu Misra kenan. Shi yasa za mu ji a tarihin Annabi Musa alaihi salam, lokacin ya zo daga cikin manufofi na aiko shi ya kuɓutar da Banu Isra'ila daga azabtar da su da Fir'auna yake yi. To a lokacin ne kuma suka fita a Misra. Amma asalin Yahudawa matsuguninsu wannan Filistin ne. To amma dai kuma Filistin ƙasa ce wacce take ta Allah. Allah subhanahu wataala yana gadar da ita ne ma bayinsa na ƙwarai. Kenan su waɗannan wayanda suke cewa yau suna da haƙƙi a Filistin, suna da haƙƙi a kai matuƙan sun bi Allah. Amma idan suka butulce ma Allah subhanahu wataala, ba su da haƙƙi akan wannan ƙasar. Tare da cewa mafiya yawan Yahudawa yanzu wanda suke nasabta kansu cewa su Yahudu ne, wasu daga cikinsu na ƙarya ne, na bogi ne. Domin idan aka ce Isra'il, a ce ko aka ce Banu Isra'il, ‘ya'yan Isra'il, shi Isra'il ɗin shine Annabi Yaqub.
Da zuriyarsa da tsatsonsa wanda suka fito ta hanyar su wa'innan ‘'ya'ya 12 da yake da su, su ne ake ce musu Banu Isra'il. To yau waɗanda suke zaune a Isra'il ba dukkansu ne waɗanda suke tsatson Annabi wannan Yaƙub ba. Wasu daga cikinsu ma Larabawa ne, wanda kuma asalin su Yahudawa ba Larabawa ba ne. Wasu daga cikinsu da aka samu Turawa ne, wasu ma 'yan Afirka ne. To shi yasa asalin Yahudawa na gaskiya yanzu a duniya ba su da yawa. Ba su da yawa. Yawancinsu wasu kawai suna intisabi ne cewa su ma suna bin wannan addinin, amma kuma su ba jikokin Annabi Yaqub alaihi salam ba ne. To saboda haka Annabi Yusuf alaihi salam a lokacin da ya samu shugabanci a ƙasar Misra, a lokacin yake ce ma 'yan uwansa, ku taho da mahaifinmu da mahaifiyata duka, a taho da su zuwa ƙasar Misra su ci gaba da zama a cikin wannan ƙasar, suna cikin aminci daga dukkan wani abu na fitina, na abin da ya shafi fari ba zai sake samun su ba, na abin da ya shafi wani bala'i da musiba na rayuwa. Kenan a wannan lokacin khilafan Annabi Yusuf alaihi salam sun samu zaman lafiya a Misra. Shi yasa Yahudawa ba su shiga ƙasar Misra cikin wani hali na ƙunci ba, sun shiga cikin Misra cikin aminci ne. To amma sai aka yi ta samun wasu shugabanni daga baya wanda ake ce musu fara'ina, domin duk wani wanda zai yi shugabanci a Misra ana ce masa Fir'auna. To shi yasa Fir'auna da aka samu, shi dai wannan Fir'auna na Annabi Musa shine wanda ya fi shahara, amma gabaninsa akwai fir'aunoni da aka yi. To su wayannan fir'aunoni da aka yi su ne wanda suka ringa azabtar da Banu Isra'il har zuwa lokacin zuwan Annabi Musa alaihi salam, wanda shine ya zo ya kuɓutar da su suka fita daga ƙasar Misra, suka koma zama a Sina. A wannan lokacin bayan fitansu daga ƙasar Misra suka koma zama a Sina su da Annabi Musa alaihi salam. To saboda haka yake cewa wa atuni bi ahlikum ajma'in, wanda inda zaka bibiyi tarihin Yahudawa sun zauna a gurare da yawa a duniya. Yahudawa zamanin lokacin da aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin Yahudawa suna zaune a garin Madina. Akwai ƙabilu guda uku, ƙabilan Banu Qainuqa da ƙabilan Banu Nadir da kuma Banu Quraiza. Suna zaune a garin Madina, kuma dalilin zaman su a garin Madina shine suna da labarin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa suka ce bari su zo kusa da shi su zauna. To yayin da aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a tsammanin su zai kasance a cikin su ne. Saboda sun san inda zai rayu, ko sun san inda zai fito. To tsammanin su a cikin su ne su Yahudawa, ba ta tsatson Annabi Ismail ba. To sai kuma ya kasance ta cikin Larabawa ya fito. To wannan yana daga cikin abin da ya sa musu kunci, sai kuma suka koma suna yaƙan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan su zamto daga cikin waɗanda za su fara imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tunda suna da labarinsa, amma kuma ya suka zamto waɗanda za su fara kafirce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake musu gargaɗi, Allah yake musu wasiya, yake ce musu wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wala takunu awwala kafirin bi. Yace ku yi imani da abin da na saukar wanda na Alqur'ani, wanda yana gaskata abin da yake tare da ku na Attaura. Kar ku kuskura ku zamto daga cikin waɗanda za su fara kafirce ma risalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin hakan butulci ne ma Allah subhanahu wata'ala bayan ni'ima da ya yi muku. Domin cikin bayi babu waɗanda suka samu irin ni'ima da aka yi ma Banu Isra'il. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake danganta su zuwa ga annabinsa, Annabi Yaqub alaihi salam, ana ce musu Banu Isra'il. Domin asalin Isra'il ma'anansa Abdullahi, shine asalin ma'anan sunan Isra'il. Domin kalma ce murakkaba. Kalma ce murakkaba, wato an gina ta ne da kalmomi guda biyu, da Isra da kuma Ila. Shi Isra ma'anansa shine Abdun, Ila kuma ma'anansa Allah.
To ma'anar sunan kenan me? Abdullahi. To shi yasa wannan danganta su da ake zuwa ga Annabi Yaqub alaihi salam dangantawa ne wanda yake akwai sharaf a ciki, akwai ɗaukaka a ciki. To saboda haka a taƙaice wannan shine tarihin shigan su Yahudawa, ko za mu ce Banu Isra'il, tarihin shigan su ƙasar Misra, wanda sun zauna shi wannan ƙarni kusan uku ko sama da haka, shekaru da yawa suka zauna a ƙasar Misra, wanda sun gamu da bala'i da musibu iri-iri, wanda daga baya sun ci gaba da samun saɓani tsakaninsu su cikin 'ya'yan wanda suke dangin Annabi Yusuf da kuma dangin shi Binyamin, wanda su ne suka zauna waje guda. Su ma haka wayannan goman suka zauna waje guda, sun an yi ta samun haka saɓani tsakaninsu, wanda har ya kai ma abokan gaba suka ringa yaƙansu, musamman masu goma, saboda sun fi gamuwa da musiba. To shine Allah subhanahu wataala yake ba mu labari akan shigansu ƙasar Misra. Sai Allah yake cewa walamma fasalatil iru.
ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون.
Na'am, Allah subhanahu wataala yake cewa walamma fasalatil iru, yayin da su waɗannan matafiyan, wato su mutanen da Annabi Yusuf a ‘'yan uwansa ɗin da ya ce su koma da wannan tufafin, su koma ƙasan Sham, su je su kai su tafi da wannan tufafin su jefa shi a fuskan mahaifinsu, ganinsa zai dawo. A lokacin bayan fitansu, a lokacin sun nufi ƙasan Misra, a ƙasan Sham, Filistin kenan, inda shi Annabi Yaqub alaihi salam yake. Qala abuhum inni la ajidu riha Yusuf. Babansu sai yake cewa lallai ni fa ina jin kamshin tufafin Yusuf alaihi salam. To da ya fara jin wannan kuma yana tunanin kar su wautar da shi, su ce kawai saboda son Annabi Yusuf alaihi salam ne yasa ya ji haka. Yake ce musu laula an tufannidun, da ba don kar ku wautar da ni ku mun izgili, ku ce ai har yanzu ina cikin wannan yanayi na jimami da rasa ɗana da na Yusuf ba, amma tabbas ni ina jin alaman cewa akwai wani abu na shi Yusuf alaihi salam yana tare da ni, a kusa da ni yanzu haka. Wannan yake nuna wani nau'i ne na bishara da Allah subhanahu wata'ala ya yi masa, na cewa tabbas zai dawo masa da ɗansa, zai kasance kusa da shi. Shine Allah subhanahu wata'ala yake ba mu labari, ya ce walamma fasalatil iru qala abuhum inni la ajidu riha Yusuf laula an tufannidun. Qalu tallahi.
قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم.
Na'am, sai su waɗanda suke tare da shi a gurin, domin shi wanda aka aiko shi da tufafin ai bai shigo ba tukun. Waɗanda suke tare da shi a gurin sai suke cewa tallahi innaka lafi dalalikal qadim. Suka ce kai har yanzu nan kana cikin wannan kuskuren naka na baya wanda ka aikata na son Yusuf alaihi salam, na fifita son shi da kai akan ‘yan uwansa, cewa ba za ka taɓa mantawa da shi ba. Shi yasa yanzu kake faɗan wannan kalmomin, kake cewa kai fa kana jin ƙamshin tufafin Yusuf alaihi salam, kana jin alaman Yusuf yana kusa da kai. Suka ce tabbas kana cikin wannan kuskuren, ya kamata ka manta da wannan, domin su suna nuna masa cewa me Annabi Yusuf alaihi salam ya mutu, baya raye. Domin inda yana raye tsawon wannan shekaru ya kamata ce ya bayyana ya dawo wurin iyayen shi. To shi yasa suke ce masa ai ɗansa ya riga ya rasa ɗansa, ya haƙuri ya mayar da al'amarin zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. To bayan nan sai Allah yake cewa
فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا. قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala yake ba mu labari cewa falamma an ja albashiru, Yayin da shi mai bushara ya zo, wato ya iso ƙasan Filistin, ya iso Sham, wanda zai ba wa shi Annabi Yaqub alaihi salam bisharan cewa ɗansa Yusuf fa yana raye. Allah subhanahu wata'ala yake cewa alqahu ala wajhihi, sai ya jefa wannan rigan a fuskan mahaifinsu. Fartadda basira, a lokacin idanuwansa suka dawo ya fara gani. Yana gani a lokacin murna da farin ciki ya lulluɓe shi. Allah ya ce fartadda basira, idanuwansa suka dawo ya fara gani. Sai yake ce musu qala alam aqul lakum, ya ce musu shin ban ce muku ba, inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, ni na san wasu al'amura daga Allah subhanahu wata'ala na falalansa da rahamansa da karamcinsa wanda ku ba ku sani ba. Domin shi annabin Allah ne, akwai mujiza da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. To saboda haka wa'innan maganganu da yake faɗa ba haka kawai yake faɗan su ba. Allah subhanahu wataala ya sanar da shi daga cikin wasu abubuwa waɗanda suke na rahamarsa. Saboda haka a lokacin da aka zo aka jefa masa wannan tufafin, ya fahimci tabbas Yusuf alaihi salam yana raye. Kenan maganar da ake cewa ya mutu, wannan duk magana ne na ƙarya. Yusuf alaihi salam yana raye kuma Allah zai dawo masa da shi. To shi yasa wannan babban darasin da yake koya mana shine duk wani abin da ya faru da kai a rayuwa ka mayar da shi ga Allah. Matuƙan abu idan naka ne, tabbas wata rana zai dawo gurinka. Kai dai kawai ka bi sababi wanda yake da shari'a ya gindaya maka. Shari'a ya gindaya za a samu kaza ta hanyar kaza da kaza, bi hanyoyin kuma ta hanyar da shari'a ya ce a bi. Insha Allahu wannan abun matuƙan cewa idan Allah ya rubuta shi cewa naka ne, to ko ba zai taɓa zama na wani ba. Ko da kuwa ya shiga hannun wani, zai dawo gare ka. Shi yasa duk waɗannan kissosi da muke karantawa na waɗannan annabawa, Allah subhanahu wata'ala yana ba mu labarin ne ba don kuma saboda mu ɗauki wa'azi a cikin rayuwarsu. Domin rayuwarsu rayuwa ce wacce take cike da darussa, makaranta ne wanda mu duba kusan rayuwar Annabi Yusuf alaihi salam aka dunkule mana rayuwar a cikin wannan sura. Tare da cewa ba duka abubuwan da ya faru da shi a rayuwarsa aka faɗa ba, amma an faɗi meye mafi muhimmancin. Domin shekaru nawa yayi a rayuwarsa a duniya? Ya yi shekaru da yawa. Amma kuma a nan sai aka ambaci abu wanda suke mafi mahimmanci, kai ka ce kaman a gabanka ake yin abun. Allah subhanahu wata'ala yake ba mu labari cewa yayin da shi Annabi Yusuf alaihi salam, Annabi Yaqub alaihi salam, yayin da aka zo aka jefa masa wannan tufafin a fuskansa, sai ya dawo ya koma yana gani. Kenan ko da makancewa kai saboda wani dalili na rayuwa, Allah subhanahu wataala yana iya dawowa maka da ganinka, ko koma ka ci gaba da gani. Wannan inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan dukkan komai. Akwai mutane da yawa waɗanda Allah ya jarabce su da rashin gani, daga baya suka koma suna gani. Wannan duka karama ce da kuma rahama na Allah subhanahu wata'ala da yake yi mabayinsa. Shi yasa a lokacin yake ce musu inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamu. Akwai abubuwa da na sani dangane da al'amari na Ubangiji, na rahamansa da karamcinsa da yake ma bayinsa waɗanda suka koma zuwa gare shi. Domin Annabi Yaqub alaihi salam ya koma zuwa ga Allah, ya bar al'amarinsa ma Allah subhanahu wata'ala, ya yi haƙuri. Kenan shine mafi girman abin da ya sa ya yi nasara a rayuwarsa, shine haƙuri da ya yi, ya bar al'amarin ma Allah subhanahu wata'ala. To bayan nan sai Allah yake cewa
قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين.
Na'am, a lokacin sai su ‘yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam su goman kenan, domin su ne suka haɗa kai duka suka yi waɗannan aika-aikan mashi Annabi Yusuf alaihi salam da kuma ɗan uwansa ƙaramin ƙaninsu. Suke cewa ƙalu ya abana, suka ce ya babanmu, istaghfir lana dhunubana, ka nema mana gafaran zunubanmu a wajen Allah. Kenan bawa kana iya aikata laifi, Ka nemi wani ya roƙa maka Allah subhanahu wata'ala gafara. Ko kuma kana iya ka zamto kana da wasu buƙatu a wajen Ubangiji, sai ka nemi wani ya taya ka da wannan addu'an, musamman ka duba bawa wanda yake nagartacce, wanda an san shi da nagarta da yawan kusantan Allah da ayyuka na ɗa'a. Domin a nan a lokacin su da suke raye ba su san wani wanda yake da kusanci da mahaliccinsa kamar Annabi Yaqub ba, tunda annabin Allah ne. To shi yasa suka nemi shi Annabi Yaqub alaihi salam da ya roƙa musu Allah subhanahu wata'ala gafara akan abin da suka aikata na zunubai. Sai dai kuma mu sani, duk lokacin da zaka nemi wani ya nema maka gafara, ko ka nemi wani ya yi maka addu'a akan samun wani abu, to fa kai ba za ka je ka zauna ba ka ce, a to tunda wane zai mun ma shi kenan. Dole da kai da shi ɗin da ku miƙe duka. Yawa shi ɗin za ka sa shi ya yi maka saboda me? Zato da kake masa mai kyau, sai ka nema wane, ka nema mun gafaran Allah subhanahu wataala. Kuma hakan yana kasancewa ga wayanda suke Allah ya nuna wani karama a tattare da su. Shi yasa mu duba kissa na Uwaisul Qarni. Uwaisul Qarni wani bawan Allah ne wanda bai bayyana ba a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san cewa zai zo. Shi yasa ya kira Sayyidina Umar, ya ce masa, bayana akwai wani mutumi da zai zo, ana ce masa Uwaisul Qarni. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambata masa siffofinsa, siffofi na shi Uwais. Ya ce masa, idan ya zo ka je ka neme shi da ya nema maka gafara a wajen Allah. Wannan duba shi wannan Uwais din ba sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba ne, bai ga Annabi ba, bai haɗu da shi ba, amma kuma ya kasance Allah ya bashi karama. Karaman ita ce me? Amsa addu'a. Domin yana daga cikin abin da bawa yake samu na karamci a wajen Ubangiji, wato mafi girma, a ce Allah subhanahu wataala yana karɓan addu'anka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan yayi addu'a, Allah yana karɓan addu'ansa. Shi yasa sahabbai kowa yana kwaɗayin ya riga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rasuwa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa sallah, saboda sallansa a kansu rahama ce. Shi yasa ba su so a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga su rasuwa. Shi yasa Ka'ab bin Malik lokacin da ya shiga cikin wannan jarabawan, ya ce babban fitinan da yake jin tsoro shine kar ya rasu a wannan halin. In ya rasu a halin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai masa sallah ba. Yace shine damuwarsa. To haka Uwaisul Qarni lokacin khilafan Sayyidina Umar sai ya bayyana a garin Madina. A lokacin suka gamu da Sayyidina Umar, yake ce masa, kai ne Uwais? Yace tabbas ni ne. Ya masa tambayoyi, ya tabbatar da cewa shi ne. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce ni da na zo na same ka, ka nema mun gafara a wajen Allah. A lokacin Uwais ya nema masa gafara a wajen Allah subhanahu wataala. A lokacin mutane suka ga gafa khalifa guda, amma ya zo yana neman wani da ya nema masa gafara. A lokacin kowa ya fara zuwa. To a lokacin ne kuma asalin karamansa ta ƙara bayyana, shine sai ya bar garin. Domin wanda yake ba waliyin Allah ba irin wannan halin, to wani ya buɗe kasuwa kenan. Ya ce, a to tunda mutane kowa yana wannan, to a zo. A lokacin sai a fara fitar da fom. Eh, sai ya samu babban shago. To amma da yake waliyan Allah na gaskiya, daga lokacin da suka fahimci mutane za su fitine su, sai su bar gari. Domin a irin hakan ya ci gaba da zama, to wasu za su mai da shi abin bauta. Shi yasa kawai a lokacin Uwais sai ya bar garin Madina, ba don kuma saboda guje ma afkawa cikin fitina, kar wasu su koma su zo suna tabarruki da shi, a yi ta shafa jikinsa, wani ma ya ɗauke ya sace tufafinsa, ya ce ai tufafinsa mai albarka ne. Bayan kuma duk cikin halittu mutane babu wanda ya tabbata yana da albarka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wannan, babu wanda ya halatta ka nemi tabarruki da abin da ya taɓa jikinsa, babu shi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har sayyidina Abubakar, ba za ka ɗauko tufafin sayyidina Abubakar ka ce wannan tufafin mai albarka ba ne.
Ko ka ɗauko takalminsa, ko ka ɗauko wani abin da ya taɓa jikinsa. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbata cewa shi duk abin da ya taɓa jikinsa mai albarka ne. Shi yasa hatta sahabbai kakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba su bari ba. Idan annabi yayi kaki dai tofar, caɓewa suke yi, su shashafa a fuskansu, su shashafa a jikinsu, saboda tabarruki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka lokacin da ya je garin Makka zai yi aikin, zai yi umara, nan ma umaran da bai samu ya yi ba a lokacin ya yi aski. Da ya yi aski, sahabbai da yawa sun ebi gashin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna tabarruki da shi, suna neman albarkansa. In wani rashin lafiya ya kama wani, sai su jiƙa shi a cikin ruwa, sai su kurɓi ruwan, suna neman tabarruki albarkan wannan ruwan cewa Allah ya warkar da su, kuma haka ɗin su samu wannan sauƙin. To shi yasa a cikin mutane ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da albarka, amma bayan shi kar ka je kana shan ruwan alolan wani da sunan cewa wai shi ma yana da albarka, babu wannan. Wani ya yi alola, dattin ƙafansa da na jikinsa gabaki ɗaya, kai kana tarewa kana sha ko kana shafawa da sunan wai tabarruki. Duk da akwai abubuwan da suke da albarka wanda shari'a ya tabbatar da albarkansu, to kai ma ka nemi albarkansu ta kuma yanda shari'a ya tabbatar. Ruwan Zamzam yana da albarka, masallacin Makka yana da albarka, yanda sallolin mutum za a ninninka shi fiye da masallacin da ba shi ba. Masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yana da albarka. Amma haka kawai kana zaune yau sai ka ji wani shaidani ya fito ya ce maka ai akwai dutsen Warinji, eh akwai wani ruwa a wajen yana bulbulwa, shi ma ruwa ne mai albarka. Haka aka samu wani shaidani a shekarun baya ya zo wai dutsen Warinji wai yana da albarka, akwai ruwa da yake bulbulowa a gurin. Duk abin da ka je in ka shafa ruwan domin shi za ka samu. Mutane suka ringa zuwa, mata wasu wanda ba su samu mazajen aure ba, wai suka shafa da niyan su samu mijin aure. Da wanda ba su, gashi nan kowa da manufa mabambanta, wani yana neman kuɗi ya ce bari ya je shi ma ya shafa. Wani bawan Allah lokacin da ya je ya gama shafa ruwan ya sauko yana dawowa, sai ya haɗu da wasu mata. Ya ce to bari ya fara gwaji ya gani ko ruwan zai amfani. Ya tambaye su, ya suka yi tsaki. Ya ce ashe dai abin kawai fa wannan ne. Kawai ya ce musu kuma ku juya kawai, tunda to kun ji ba ku so na je na shafa. An ce in ka shafa neman albarka ne, kana shafawa duk abin da ka yi da niyyansa za ka samu, to gashi ban samu ba. Ya ce musu ku juya kawai ku koma. Domin irin wannan za ka samu wani shaiɗani ne kawai ya yaɗa wannan abin. Ta yaya dutse kan dama ɗabi'an dutse ya yana bulbular da ruwa ai, ana samun wannan. To haka kawai mutum sai ya ƙirƙiro wani abu kawai an ga dutse yana zubar da ruwa shikenan ya ce wannan ruwan yana da albarka. To saboda haka duk abin da ya tabbata yana da albarka, babu laifi ka nemi albarkansa kuma ta yanda shari'a ya ce ka nema. Yawa duk abin da ya tabbata eh abu kaza yana da, yanzu misali ɗakin Ka'aba, ɗakin Ka'aba yana da albarka. Amma yanzu misali za ka zo jikin ɗakin Ka'aba ka yi ta goggoga wannan tufafinka a jiki don neman albarkansa. Saboda shi block da aka gina Ka'aba da shi ba fa shine mai albarkan ba, shi gurin ne yake da albarka, ƙasan gurin shine yake da, saboda inda za a ɗaga wannan block ɗin a je gefe a gina shi ba zai zama Ka'aba ba. Shi yasa da za a cire wayannan block ɗin duk a jefar da su a cikin teku, wannan ba Ka'aba aka jefar ba, Ka'aba tana nan, filin ne shine Ka'aba. Amma yau da a ce da za a rushe Ka'aba a ce za a ƙara sabanta gininsa, block ɗin wasu iba za su ringa yi, su ce wannan block ne na Ka'aba, wani ya koma ya ci gaba da bauta masa ba. Shi yasa dole ire-iren irin wannan duk abin da za a cire shi wanda ya taɓa Ka'aba, to dole sai dai ya zama an cire shi daga gurin kuma sai a san inda za a yi da shi. In ba haka ba wasu suka samu za su koma suna bauta. Yanzu ko dutsen Uhud, haka kawai mutane za su je umra, wanda ya je aikin hajji ya je ya ebo ƙasan, ya ebo ƙasan yashin wajen da aka yi yaƙin Uhud da sunan wai shi ma mai albarka. Wani ya je Badar ya ebo ƙasan Badar ya ce ai ga nan inda aka yi yaƙin Badar, Sai ya ebo ƙasan gurin. Duk waɗannan guraren ba su da albarka, saboda babu wani abin da ya tabbatar da albarka na wayannan guraren. Amma sai dai shi dutsen Uhud, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana a kansa, yake cewa hadha jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Yace wannan dutsen yana son mu, mu ma muna son shi, dutsen Uhud. Amma kuma ba a ce ka je ka ebo ƙasan gurin ba. To saboda haka a nan su ‘yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam sun nema daga mahaifinsu da ya nema musu gafara a wajen Allah subhanahu wataala saboda abin da suka aikata. Kenan sun san cewa addu'ansa addu'a ne wanda yake karɓaɓɓe a wajen Allah. Shi yasa ko a zamanin khilafan Umar sun kasance idan suna son su yi addu'a na roƙon ruwa, Abbas suke kira, Abbas baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai su ce, ya Allah, mun kasance a zamanin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake raye muna zuwa gurin shi ya mana addu'a, saboda addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallama addu'a ne wanda yake karɓaɓɓe. Zai yi addu'a Allah ya musu ruwa kuma a yi ruwan. Ya ce yau annabinka baya raye, saboda haka ga baffan annabinka, shi Abbas kenan. Sai ya Allah, muna tawassuli da addu'an Abbas. Kenan shi ma a nan wasu ya suka ce ai suna tawassuli ne da Abbas, ba da Abbas ake tawassuli ba, addu'ansa ne. Zai yi addu'a ne sai su ce ya Allah, muna tawassuli da addu'an baffan annabinka, Allah ka yi mana ruwa, sai a musu ruwa. To haka ko a yau babu laifi kana da wani buƙata, kana akwai wanda kake masa tsammani na nagarta tattare da shi, ka nema da yi maka addu'a. In yi maka addu'a sai ka roƙi Allah, ya Allah, saboda addu'an da wane yi min, saboda kai itiƙadin ka cewa shi mutumin kirki ne, ya Allah, addu'an da wane yi min, karɓi wannan addu'an. Ka yi tawassuli da addu'ansa, addu'an bawa wanda yake salihi. Yasa bana mantawa, ƙasar Uganda akwai wani bawan Allah, yana da wahala, wato in dai aka samu ɗan fari haka na rashin ruwa, in dai yayi addu'a to yanzu nan za a yi ruwa. To akwai lokacin da ya yi wani huɗuba, ya yi addu'a aka yi ruwa, har gidaje suka ringa rushewa. Wasu suka fara zuwa suna ce ina malamin nan, shine ya yi addu'an nan ko? Aka fara neman shi. Domin tabbas ana masa tsammani na nagarta, cewa in yi addu'a na roƙon ruwa yawanci ana samun ruwa a lokacin. Allah ya taimake mu. To saboda haka babansu yake cewa qala sawfa astaghfiru lakum rabbi, ya ce da sannu zan nema muku gafaran ubangijina akan abubuwan da kuka aikata na kurakurai da kuka yi. Innahu huwal ghafurur rahim. Ko okay, ba karanta ba ko? Kace qalu na'am
قال سوف أستغفر لكم ربي.
Na'am.
إنه هو الغفور الرحيم.
Na'am, saboda haka bayan sun nemi mahaifinsu da ya nema musu gafara a wajen Allah subhanahu wataala kan abin da suka aikata na zunubai, ga shi Annabi Yusuf alaihi salam da kuma ɗan uwansa Binyamin, shine yake cewa sawfa astaghfiru lakum rabbi, ya ce da sannu zan nema muku gafaran Ubangiji na akan abubuwan da kuka aikata, tunda kun gane kuskuren ku, kun dawo da kanku kun gyara, cewa kun tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa yana daga cikin abin da Ubangiji yake so, wato ya ga bawansa yayi ba daidai ba, kuma ya gane yayi ba daidai in ba, ya koma gare shi. Domin duk wanda zai aikata kuskure sai ya tabbatar da kuskuren da ya cewa kuskure ne kuma ya koma ga Allah, to akwai alama na tsoron Allah a tare da shi. Idan yana jin tsoron gamuwa da Allah akan abin da ya aikata nan, cewa fa Allah zai masa uquba idan bai tuba ba. Shi yasa babu musiba da ta kai ga bawa a ce ya aikata zunubi yana ɗaukan wannan zunubin a matsayin ɗa'a. Ka aikata laifi, amma laifin kana ɗaukan sa a matsayin me? Aikin Allah. Wannan ba ƙaramin musiba ba ne. Shi yasa da yawa daga cikin 'yan bid'a wasu duk sun afka cikin wannan. Za su ringa saba ma Allah kuma suna ɗaukan wannan zunubai da suke yi a matsayin aikin ɗa'a ne ma Allah. To wannan wato babu irin mugunta da Iblis zai maka, ya gagara ya bar ya hana ka sanin abin da yake na ɗa'a da abin da yake na zunubi.
Wanda idan lokacin da bawa zai san cewa abu kaza da'a ne ma Allah, abu kaza kuma zunubi ne, to tabbas akwai alama na alkhairi a tare da shi ta yanda zai tuba. Amma wanda fa ya ɗauki duk komai da yake yi ma matsayin da'a, to wannan lokacin tubansa ba nan kusa ba. Shi yasa Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa na Miftahu Daris Sa'ada da littafinsa na wannan da ya wallafa na wannan da yake, menene sunan littafin ne? Madarijus Salikin. A ciki ya ambaci wasu nau'ukan mutane guda biyu wayanda suke ashabu shahawat da ashabu shubuhat. Su ashabu shahawat su ne wanda suke yawan aikata saɓo, suke kusanta aikata saɓo. Su kuma masu shubuha wayanda su ne su ba su ma san Allah ba ma. Suna bautawa Allah amma kuma ba su san Allah ba. To su wayanda suke masu ashabu shubuhat sun fi wato nisantan gane kuskure balle ma su gyara ta. Saboda wanda bai san Allah ba zai buƙaci ma tukun farko ka sanar da shi waye Allah. Amma wanda ya san Allah yana aikata sabo yana jin tsoro, to shi ya san Allah. Shi yasa ma ko laifin zai aikata ma zai yi a ɓoye ne, saboda yana jin tsoron Allah. Ya san cewa akwai mahaliccin da zai kama shi da meye wannan laifin. Amma saɓanin wanda shi kuma bai ma san Allah ba, yana saɓa ma Allah kuma yana ce aikin ɗa'a yake ma Allah. Shi yasa wannan ba ƙaramin fitina ba ne, ba ƙaramin musiba ba ne. Shi yasa su a nan sun koma ga Allah subhanahu wataala akan laifin da suka aikata, sun tabbatar da laifinsu akan kansu, suna neman kuma gafaran Ubangiji. Shine mahaifinsu ya ce, "Saufa astaghfiru lakum rabbi innahu huwal ghafurur rahim." Lallai lallai mahalicci na ya kasance shi mai yawan gafara ne na zunubai da bayi suke aikatawa, kuma shi mai rahama ne ga bayansa. Kenan bawa duk lokacin da ya aikata laifi sai ya koma ga Allah, Allah subhanahu wataala zai gafarta masa zunubansa. Yasa a nan wannan ayan tana tabbatar da sunayen Allah subhanahu wataala na Al-Ghafur da kuma Ar-Rahim, wanda kuma daga cikin sunayensa akwai Al-Ghaffar. Al-Ghaffar ba shine Al-Ghafur ba. Al-Ghafur daban, Al-Ghaffaru daban. Shi Al-Ghafur mai gafaran zunubai. Wato in ka aikata zunubi ka nemi gafaransa zai gafarta maka. Al-Ghaffar mai yawan gafarta zunuban, wanda shi siga ce ta mubalaga wacce ta fi shi Al-Ghafur. Kenan yana daga cikin tausayi na Ubangiji da rahamarsa ga bayansa ta yadda duk lokacin da suka aikata laifi suka koma gare shi, Allah zai gafarta musu. Yanzu misali bawa, za ka yi wa mutum laifi yau, kuma laifin nau'i iri ɗaya, nau'in laifin, la'alla sata ka masa, ya kama ka, ka ba shi haƙuri, zai iya haƙuri ya yafe maka. Bayan nan sai aka samu bayan sati ɗaya ka sake maimaita masa irin sata, aikin dai da kace ya yafe maka ɗin ka sake yi. To wani a nan yana iya yafe maka, wani kuma tun daga nan zai ce ai ganganci ne, ta yaya ka yi kuma ka sake dawowa kuma ka ce in yafe maka? To in ya sake yi, la'alla wani a na biyun ma zai iya yafe masa, amma in ya sake yin na uku kuma irin laifin, wannan ban san daga cikin mutane masu hankali wanda za su ce je ka na yafe maka ba. In kuma ya yafe masa, to dole dai nisantar da shi daga gare shi. Yawa na yafe maka, amma kuma daga yau bana so na ƙara ganin ka kusa da ni, saboda ya nuna cewa me ganganci ne ba kuskure ba ne. To Allah subhanahu wataala cikin rahamarsa, in yau ka yi laifi ka tuba zuwa ga Allah, Allah zai karɓi tubanka, zai gafarta maka. Kuma a kaddara ka sake aikata irin laifin kuma, ko sau nawa kana yi, in dai kana tuba, Allah zai gafarta maka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa babu wanda ya kai Allah haƙuri akan cutar da shi da ake yi. Za a masa laifin a tuba, ya yafe ma bawa, bawa ya sake komawa ya ƙara aikatawa, Allah subhanahu wataala ya karɓi tuban ya yafe masa. Kuma a lokaci guda za ka samu bawa yana aikata laifi nau'uka daban-daban, ba nau'i ɗaya ba. Ka same shi mai shan giya ne shi, ga zinace-zinace, ga caca, ga Cin naman mutane, gashi nan yana aikata laifuffuka mabambanta. Ya tuba daga ɗaya kuma Allah ya karɓi tuban, ko da bai tuba daga sauran ba. Shi yasa Ibnu Taymiyya yake cewa ba sharaɗi ne na tuba in kana aikata laifuffuka da yawa cewa sai ka bar su lokaci guda ga baki ɗaya ba. Ko da kana aikata laifuffuka sun kai kala 10, sai ka bar yin ɗaya, to ka rage wa kanka bala'i, ka rage wa kanka musiba, kuma Allah zai karɓi wannan tuba. Wanda da haka da haka su ma sauran Allah ya taimake ka su ma ka bari. Allah ya taimake mu. To saboda haka Annabi Yusuf alaihi salam, ‘yan uwansa sun gane abin da suka yi masa na kuskure kuma sun nemi gafara, ya gafarta musu. Haka kuma sun nemi gafara a wajen mahaifinsu saboda su suka sa shi a cikin wannan damuwa, wanda suka sa har ya bar gani saboda irin bala'i da ya shiga da musiba da ya shiga na rasa 'ya'yan shi da yi. To suka ce ya gafarta musu, ya nema musu gafara a wajen Allah subhanahu wataala kan wannan abubuwan da suka yi. Ya ce tabbas zai nema musu gafaran Allah subhanahu wataala, saboda Allah subhanahu wataala ya kasance mai gafara ne na zunubai, abin da bayansa suka aikata yana gafarta musu. Wanda asalin ma'anan shi gafara shine lulluɓe abin da ka aikata. Ka aikata abin da yake na zunubi, Allah subhanahu wataala zai lulluɓe wannan laifin. Shi yasa ɗan adam yana iya ranar tashin kiyama ya ga laifuffukansa, amma kuma laifukan me an riga an gafarta masa su. Yawa za ka iya aikata laifi a nan gidan duniya, ka je kiyama a baka littafin gashi nan ka aikata kaza ranan kaza da kaza, ka aikata kaza ranan kaza da kaza. Allah subhanahu wataala ya ce ka je na yafe maka, na gafarta maka su. Amma kai baka san me an gafarta maka ba. Yawa, amma ka san cewa, shi yasa ba za ka yi inkari ba, ba za ka ce ai laifi kaza ban yi ba, ko kuma ba za ka ce laifi kaza ai na yi, amma kuma ai lokacin na aikata kaza da kaza. Allah ne zai tabbatar maka da cewa me ka yi kaza da kaza, amma ka je na gafarta maka, na yafe maka. To shi yasa wannan yana daga cikin alama ta mumini, idan ya aikata laifi a nan gidan duniya kuma ya koma ga Allah ya tuba daga wannan abin da ya, Allah zai karɓi tubansa, zai gafarta masa. Insha Allah nan za mu dakata. Karatu na gaba za mu ci gaba daga kan aya ta 99 da Allah yake cewa falamma dakhalu ala Yusuf. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Na'am. Na'am.
Shi Annabi Yusuf shi ne kaɗai ya zama manzo a cikin su?
Eh, duk cikinsu babu wani annabi. Annabi Yusuf alaihi salam shine kawai wanda a tarihi aka ambaci cewa annabi ne. Shi Binyamin ɗan uwansa shi ma ba annabi ba ne, sai dai kuma yana daga cikin waɗanda suke da nagarta a cikinsu, su ‘ya'yan annabi Yaqub alaihi salam. Duk da yawanci ba wai ana ambaton su ba ne, su yawanci ‘ya'yan ana ambaton su ne a dunƙule, a ce yana da ‘ya'ya 12, shi su ne wannan tsatson annabi Yaqub alaihi salam, a ce ko mutum ya fito daga tsatson wane da wane. Shi yasa tarihi bai ba da bayanai filla-filla a kansu gabaki ɗayansu ba, illa shi Annabi Yusuf alaihi salam da kuma su annabawan Banu Isra'il ɗin. Annabawan Banu Isra'il ana faɗa sai a ce wane ya zo ta ɓangaren wane ne. Yanzu misali kamar Annabi Musa alaihi salam, sai a ce ai ga tsatson sanan shi a cikin ‘ya'yan annabi Yaƙub ɗin ya zo ta hanyar wane ne. Wannan akwai duka wannan, domin annabi Harun da Annabi Musa alaihi salam sun zo ta gidaje ne mabambanta, amma dukkansu su ma cikin Banu Isra'il ne. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, dangane da sunan da wasu ke amfani da shi kamar gafartawa.
Eh.
Ko akwai bambanci tsakanin cewa gafartawa da kuma rahamtarwa? Akwai bambanci ne?
Eh, akwai bambanci.
Na.
Domin idan aka ce yanzu misali sunan Allah na Al-Ghafur da kuma Ar-Rahim. Sunayen Allah subhanahu wataala dukkan suna nuni ne akan zati ɗaya, shine Allah. Amma kuma kowace tana da nata ma'ana. Ma'anan shine shi wannan Al-Ghafur Allah subhanahu wataala mai gafara na zunubai. Bawa yana iya kasancewa ma bai aikata zunubi ba, amma kuma yana neman gafaran Allah subhanahu wataala. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman gafaran Allah a kowane rana, yace ni la astaghfirullah wa atubu ilaihi fil yawmi akthar min 70 marra. Saboda so da 70, kuma ba wai sai yayi laifin ba, yana neman me? Gafara. Ita kuma rahama Allah subhanahu wataala zai maka wani abu ne saboda nagartanka, Allah subhanahu wataala ya maka falala, abinda la'alla ma baka kai wannan matsayin ba, sai Allah ya ɗaukaka ka. Duka rahama ce ta Allah. Yanzu misali bawa ayyukansa da ya yi ba su kai ya samu aljanna ba, amma Allah sai ya masa rahama ya ji kansa sai ya kai shi aljanna. Bawa irin inda za a duba irin laifuffukan da yake ma Allah, Allah zai ba shi wani matsayi wanda wannan matsayin bai kai ya samu ba, amma saboda me? Rahama ta Allah subhanahu wataala sai ya ɗaukaka shi, ya ɗaga shi. To shi yasa shi rahama na Allah subhanahu wataala abu ne wanda yake mai yalwa, yana da faɗi sosai. Yau shi kuma gafara na zunubai, bawa Allah subhanahu wataala yana gafarta ma bawa zunubi na aikin da ya yi. La'alla wannan aikin da ya aikata na saɓon babba ne ko kuma ƙarami ne. Idan babba ne, idan babban laifi ne, to wannan kusan sharaɗinsa shine tuba. Shine tuba, bawa ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, wannan yana da yaƙini cewa Allah ya gafarta masa. Amma idan ya zamto ƙaramin laifi ne ya aikata, to shi ƙaramin laifi Allah subhanahu wataala yana iya gafarta maka shi ba tare da ma ka tuba ba. La'alla wani aiki da kai, ko sallah da kai, ko wani azumi da kai, Allah subhanahu wataala yana karɓan waɗannan kyawawan ayyukan sai su goge wa'incan ƙananan. Amma shi babban laifi idan bawa bai tuba ba, to gafaransa yana ƙarƙashin mashi'a na Allah ne. In ya so ya yi maka rahama sai ba tare da ka tuba ba, sai ya yafe maka. In ya so kuma ya kama ka da laifin. Saboda haka shi rahama na Allah subhanahu wata'ala abu ne wanda yake yana da faɗi sosai. Yawa kuma rahamarsa tana nuni ne akan wato yardan Allah subhanahu wata'ala ga bawa. Domin fushinsa kuma yana nuni akan cewa me wannan bawan bai yarda da shi ba. In Allah ya kace yayi fushi da kai, ko Allah ya tsine wa mutum, wato ya nisantar da shi daga rahamarsa, kenan abubuwan da yake yi me ba masu kyau ba ne. Amma aka ce Allah yana kusantar da kai zuwa ga rahamarsa, kuma rahamarsa ta Ar-Rahim. Domin akwai rahamar da take gamammiya wanda kowa da kowa ma yana samu. Kafirai da wannan duka suna samun rahama na Allah. Ci da suke yi da duk to Allah yake tufatar da su, duka rahama ce ta Allah subhanahu wataala. Yawa da Allah zai duba abin da suke yi, ga wannan rahaman ba za su samu ba. Irin abin da suke na masa shirka, su haɗa shi da wani a wajen bauta, duk da ba zai musu ba. To amma wannan rahama ce wacce take ta game kowa da kowa, amma akwai rahaman da babu wanda yake samun ta sai bawa mumini. Allah ce ya kusantar da kai. Na'am.
Abin da yasa nake wannan magana ɗin.
Na'am.
Yadda na je wani malami yana ta yin magana, to sai na kasa fahimta.
Eh.
Kamar yadda kai magana laifi tsakanin mutum da mutum. Mutum zai iya ganin mutum da dama ya roƙe shi yafiya ya yafe masa.
Na'am.
To a gaban da kuma ka roƙi yafiyan ya ƙi ya yafe maka, an yi ya ƙi ya yafe maka. To mutum idan ya koma ga Ubangiji, shine ke magana cewa mutum ɗin ko ya ƙi ya yafe maka, shi Ubangiji zai ce ya gafarta masa. Shi ne abin da ya ɗan ban ɗari tunda wannan haƙƙi ne na mutum, wannan kuma haƙƙi ne na Ubangiji. Ubangiji da mun shi yake da iko da komai akan abunsa. Wannan kuma mutum ne ya taɓa haƙƙin wani, ya nemi a yafe masa ya ƙi, har kuma ya koma ga Allah. To ana me makoman mutumin zai samu wannan yafiya ko gafarar Ubangiji ne ko sai tare da nan wannan wanda ya ƙi yafe masa?
Eh, wannan al'amari ne na al'amarin da yake tsakanin bayi, haƙƙi nasu tsakaninsu. Shi yasa ake gargaɗi wa mutane tun ka nisanci wato abin da ya shafi haƙƙi tsakanin banu Adam. Domin tabbas bawa yana da haƙƙi na nashi na abubuwan da yake a mallakansa ne ko me. Domin Allah zai muku hisabi a kai ranar tashin ƙiyama.
Shi yasa ko da mutum ya mutu, malamai suke cewa abin da za a fara duba cikin haƙƙoƙi na dukiyarsa, in akwai haƙƙin Allah a ciki, akwai haƙƙin bayi, abin da za a fara duba shine haƙƙin bayi. Za a gabatar da haƙƙin bayi akan haƙƙin Allah. A ce a ƙaddara a dukiyan akwai basussuka na mutane, kuma dukiyan akwai zakka da ya kamata ya fitar bai fitar ba. To a nan abin da za a fara dubawa shine haƙƙin mutane. Saboda haƙƙin Allah subhanahu wataala, Allah zai masa rahama, yana iya yafe masa. Amma shi wannan na mutanen nan, to mutum ya yi ƙoƙari ya rabu da shi tun daga nan. Domin bai san ya za ta ga, saboda ranar tashin ƙiyama mutane kowa neman lada yake yi. Lada guda ɗaya da za a karɓa daga wajen ɗan uwansa ko matarsa ce, dan dai shi ya tsira, yana buƙata. Saboda haka tabbas akwai hatsari sosai a cikin abin da ya shafi haƙƙoƙi tsakanin bayi, wanda yanda za ka samu a ce ka rabu da wannan abun gaba ɗaya shine meye? Shi ɗin ya yafe maka. Allah ya taimake mu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم ول علينا خيارنا، اللهم ول علينا خيارنا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.